A wannan rana ta Juma'a 11 ga watan Nuwamba 2022 ne aka yi bikin buɗe wannan masallaci na Juma'a da ke cikin cibiyar Irshad a nan babban birnin Yamai a unguwar Kalle Plateau, cibiyar da al'ummar ƙananan hukumomi guda bakwai na gundumar Buza da ke cikin jihar Tawa suka gina ta hanyar karo-karo. Bikin ya samu halartar al'ummar musulmi maza da mata. Yayin huɗubar da limami ya gudanar, Sheikh Muhammad Abdulrahman Imam Amir Sultan, limamin ya yi huɗuba mai ban tsoro, musamman ma kan abin da ya shahi wato mutuwa, cewa tana iya zo ma ɗan adam yau ko gobe, ya shirya ko bai shirya ba. Bayan kammala huɗubar ne limami ya jagoranci bayar da sallah ta Juma'a wannan masallaci na Irshad da ke nan babban birnin Yamai. Bayan kammala sallar Juma'a a wannan masallaci na Irshad, Sheikh Hamza Abdulrahim, shugaba na wannan cibiya ta Irshad, ya yi mana ƙarin bayani kan babban makasudin girka wannan cibiya tare da bayyana irin ayyukan da cibiyar za ta sama gaba.
Kwamin bakwai na yankin su ne suka haɗu, suka haɗa ƙarihi da ƙarhi. Shi yasa daga cikin shi'arikinmu na wannan tafiya, quwwatina fi wahdatina da Larabci, ƙari ma'ana ƙarhinmu kasantuwarmu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk lokacin da aka zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to za a ƙarhi kuma a yi abin da in aka yi sai an koma ana mamaki ya ne aka yi wannan abu ya gabata, kamar yadda kuke ganin wannan ayyuka dai, dan ayyuka za a ce ba aiki. Malamai masu huɗuba kenan, limamai da malaman da'awa waɗanda suke wa'azuzzuka balantana a cikin ƙauyuka, da kuma malaman da suke karantar da ko dai 'ya'yanmu ko kuma 'yan uwanmu mata ko iyayenmu, su muke kawowa a nan, sai mu ba su horo, mu ba su siƙafa ta ɓangarurruka daban-daban domin su waye gari wasu mazaje akan ilimi wanda za su san abin da suke akan, sannan kuma za su ƙara daga inda suke. To wannan su ake baiwa horo, da'i hisan shi kowaye, a karantar da shi adab, ladubba kenan na da'awa, sannan a karantar da shi ya ake huɗuba, ya ake jefa huɗuba, sannan wani irin mutane kaka ya kamata in huskance su, ko ya kamata in yi ma mutane nau'i kaza.
To sai dai ta bakin Sheikh Hamza Abdulrahim, shugaba na wannan cibiya ta Irshad, ya bayyana cewa a halin yanzu dai abin da suke jira zuwa ga al'umma shine domin su ba da nasu taimako domin kammala ayyukan wannan cibiya ta Irshad. Sai dai babban abun da suke buƙata zuwa ga al'ummar musulmi shine addu'a.
Shine addu'a ga 'yan uwa, saboda ba kowa yake da abin da zai iya ba da. Kuma kasantuwar kun gani wannan aiki da mun yi shi ne da kuɗin aljihunmu, abin da aka ce ma argent propre, na aljihunmu, da kuɗin aljihun muka gina shi. Wannan ma jiran muka yi Allah Ta'ala ya kore mana ko kuma ya koro mana wanda bai fahimci aikin nan yadda yake farko ba, amma yau da ya zo bisa ga teran ya fahimci menene wannan aiki wanda ake ma Allah, kuma yi kai dubara domin makoma. Ya zo ya ce zai gina mana fasali ga baki ɗaya shida, ko kuma zai gina fasali biyu, ko zai gina fasali uku, ko zai gina sama da ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine abin da ake so.
A hali yanzu dai wannan cibiya ta Irshad da ke na babban birnin Yamai da suka girka domin bayar da horo zuwa ga limamai da malamai masu gudanar da wa'azuzzuka a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Cibiyar na da shirin girka makarantar boko da za ta iya dogaro da kanta domin gudanar da ayyukan cibiyar, yayin da suke fatan ganin cewa ta hanyar al'ummar musulmi, musamman ma waɗanda a hali yanzu suke faɗi ka tashin ganin cewa sun ba da tayar su gudunmuwa domin kammala waɗannan ayyukan, za su kammala tare da kuma cin moriyar wannan cibiya da suka yi da suna al'ummar musulmi, da kuma za ta kasance a matsayin wakafi da ko bayan babu su za a gudanar da ayyukan wannan cibiya ta Irshad a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga bisani kuma sun yi fatan alkhairi zuwa ga dukkanin waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa tun daga dala da makarhi da tunani da shawarwari da ilimi na wajen ganin cewa an kafa wannan cibiya ta Irshad a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar.